Matar Hariji kashi na 7.
Baby, ni ce fa, Ruki. Daman za ka iya kwana da wuni baka buƙace ni ba? Daman za ka iya neman wata ta maye maka gurbi na? Honey, ban san ka da zina ba. Ban taɓa jin ka aikata ba, amma ɗaga mata hannu ya furta, "Enough, ya ishe ni. Ni na sa ki ki bar cikin gidana? Da za ki fita kin yi shawara da ni? So you can now move to your room. Ba na buƙatar ki a yanzu, Rukayya. Yi zance ya gintsa fuskarsa daidai lokacin Na'ima ta shigo tana zazzara ido tare da yi musu sallama. Amma abinka da bata san halin da ake ciki ba, babu wanda ya tanka mata. Don gani ta yi Madam Ruki tana nufar Yazid tare da hugging ɗinsa, gaba ɗaya bakinta ta kai tana kissing ɗin leɓɓansa. Cikin muryar kiɗima ta ce, "I'm very sorry, honey, please ka yi haƙuri. Zan zauna, ko me kake so zan maka, ba zan ƙara guje maka ba. Ina son ka Yazid, please ka taho mu je ne maka ka gani." Tana magana tana kai hannunta tana shafo Hajiya babbansa, hannunta ɗaya tana ɗaura bisa ƙirjinsa tana shafa. Ganin haka ya sa Na'ima saurin rintsa idonta tana juya baya tamkar wanda ake ma allurar ƙyama. Ko ina jikinta kyarma yake. "Stop it, Ruki. I said I don't want it. So you can go to your room. And me, I want it." Ta furta tare da katse shi cikin wani irin muryar rarrashi. Matsar da ita yi daga jikinsa yana kai hannunsa tare da ɗaukan flask ya shige bedroom ɗin tare da barinta a nan. Da sauri Rukayya ta sa hannu tana tura, amma sai ta ji tuni ya sa key. Kama kai ta yi tana jin wani irin ɗaci a zuciyarta. Idanuwanta sun kaɗa. Juyawa ta yi a ƙulafuce tana kallon Na'ima sannan ta ce, "Me ya kawo ki nan da wannan tsohon daren?" Ƙasa Na'ima ta yi da kanta cikin in'inan murya ta ce, "Daman ƙawata ce Hannatu oga ya kira ta. Toni bata dawo ba, shine na zo na ga ko aiki ne ya mata yawa na taya ta." Damn, ƙirjinta ya buga ƙarfi. What? Daman da 'yar aikin Yazid ke wannan aikin? Yake irin wannan ihu? Wanda duk jarabarsa da harijanci irin nashi bai taɓa mata ba? 'Yar aiki ma ba wata ƙwanƙwararriyar karuwa ba, lalle shi wannan me yake taƙama da shi? Wallahi Yazid ina ɗaga masa ƙafa ne saboda ko na rabu da shi ba zan samu mai dukiyarsa ba. Matashi dai kamar sa, but dole na sa a azabtar da wannan yarinyar, ba ita kaɗai ba har danginta ba zan raga musu ba.
Nufar Hannatu ya yi yana kai hannunsa tare da sauke kaya daga gefen da box ɗin yake. Ya kamata ki daina wannan kukan haka, 'cause babu abin da zai miki sai ƙara miki wani ciwo. Duk abin da ya faru ki sani ba na yi shi don kuskure ba ne, na yi shi ne da gangan don ramuwa ga abin da kika yi min, ƙaramar 'yar bincike. Ya yi magana yana wata irin dariya ta mugaye, tamkar babu tausayi a zuciyarsa. Safiyar gobe sai in ji labarin Yazid Maccido ya yi lalata da 'yar aikinsa wacce ta kasance ɓoyayyiyar 'yar jarida. Ba wannan ba, yanzu kin ga 1 a.m. Ki sauka ki shiga toilet ki gasa min wurin da kyau, sai mu ɗan yi bacci zuwa 4 a.m. zan ƙara shiga ki, gaskiya kina da daɗi. Kuma daman ni a dare sai na yi da mace sau 5 ban ƙoshi ba. Ya yi magana yana shafa sandar girmansa wacce har a lokacin take tsaye bata ko lanƙwame ba. Tamkar wanda ba yanzu ya gama da ita ba, amma tana nan tsaye ƙeƙam. Wani irin jan ajiyar zuciya Hannatu ta yi, tana mai motsa bakinta da ƙyar domin kuwa ko hannu ba ta iya ɗagawa. Hawayen idanuwanta na ƙara guduwa wurin rige-rigen saukowa domin su ma ba ta iya buɗe su sai a hankali. Cikin muryarta mai cike da sanyi take furta, "Ka ji tsoron Allah, ka sani Allah zai saka min. Ka ƙwatar min mutuncina a cikin rashin mutunci. Idan ba ni da kowa a nan ka sani ina da Allah." Kuma bam bam suka ji bugun ƙofa ya katse su. "Who is that nonsense?" Ya furta yana bin ƙofar da wani irin kallo. Idonsa na kaɗawa domin akwai shi da fushi da zuciya, sai dai ba shi da miskilanci ko kaɗan ba kamar Hannatu ba. "Ok, ba za ki gasa gurin ba? Yau sai na sa ki kuka da tun daga farkon wannan daren har asuba a kanki zan yi bacci har na tashi." Idanun Hannatu suka yi waje na tsoro da tashin hankali. "Wayyo zai kashe ni, wayyo mamana, ko kina wani hali?" Ta furta tare da fashewa da kuka tana bin gabansa da ƙirarsa wanda take tunanin sai dai Samudawa.
Rintsa idanu ta tana cewa, "Wallahi ba na son ganin ka. Idan ka yi min wani abu zan iya haɗiyar raina." "Oh haba," ya furta a wulaƙance. "Ke bari ki ji, idan ni Yazid na so a daren nan zan sa a kawo min mata irin ki ko wanda suka fi ki komi ko nawa nake buƙata, amma me ni Yazid ba na zina. Duk rashin ji irin nawa ina ƙyamar wannan hanyar." "Kai maƙaryaci ne, baka da tausayi, baka da ƙanni ne? Idan aka yi musu abin da kai min ya za ka ji? Baka zina kake faɗi, ni yanzu me kai da ni? Allah zai saka mun." "Kalmar ki ta yi tsauri Hanna, amma daga yau ba za ki sake ba," ya furta yana yo kanta gaba ɗaya ya rufa mata, don shi a ganin shi duk abin da ya mata ya bi ta a hankali ne. Kanta ya hau, shi sai a yanzu ma daɗinta ke ƙara ratsa shi, yayin da Hannatu a yanzu ta fara yaba ma aya. Ihu take tana faɗin, "Wayyo mamana zai kashe ni, wayyo Allah." Jin ihun Hannatu ya sa Na'ima da ke waje furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ƙawata," ta yi magana tana ɗaura hannu a ka, wanda kamin ta rufe baki saukar mari ta ji tas bisa kuncinta daga hannun Ruki. A zafafe Ruki ta sa hannu ta fara buga ƙofar cike da masifa da tijara. Bugawa take iya ƙarfinta da nuna jin zafi. Yayin da Na'ima ke tsaye dafe da kuncinta. A zuciyarta babu abin da take sai tsine ma Yazid da yi masa mugun fata. Allah ya saka miki Hannatu, insha Allahu abin da aka yi ma wannan baiwar sai Allah ya yi maka. Saukar wata numfashi Yazid ya yi yana komawa tare da kwanta a gefen Hannatu. Yana yi mata wata kwanciyar rigingine. "Taso maza ki hau," ya yi magana yana sama da sandar girmansa. Abin ba a cewa komi. Tun da nake ban taɓa ganin jaraba irin nasa ba. Kasa motsawa ta yi, sai hawaye da ke bin kuncinta. "Ka yi haƙuri, ka taimake ni na koma gida." "Shh!" ya furta yana mai ɗaura yatsansa ga leɓɓansa alamun ta yi masa shiru. Girgiza kansa yana cewa, "No, ai kin shigo rayuwar Yazid kenan. Ba ni na jawo ki ba, ke ce kika shigo saboda kina buƙatar haka. Sannan ni yanzu na samu daidai da ni a wannan harkar jin daɗin. Don haka zancen ki tunanin barin rayuwar Yazid ki daina shi. Taso ki hau." Yana magana idonsa na lumshewa na jaraba da harijanci. Ganin ta kasa motsi ne ya sa Yazid cike da jin ƙarfinsa ya ɗago ta cak. Ihu ta saki mai ƙara tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ka yi min rai, kar ka kashe ni, wayyo." Yana yi tare da shafa bayanta zuwa mazaunanta. Rufe idanu Hannatu ta yi, tabbas ji take ina ma ta mutu duk ta huta, wanda sai a sannan ya fahimci irin bugun da ake ma ƙofar. Kwanciya yana mai da numfashi tare da cewa, "Ki ƙasa da wannan kukan naki, zan yi bacci." Jin ƙaran bugun ƙofar ne ya sa shi cike da fasasshiyar muryarsa ta arrogant ya ce, "Who is that?" Miƙewa ya cikin fushi yana nufar ƙofar tare da yi mata remote yana buɗewa. Ai kamin ya gama tsayuwa tuni Ruki ta danno kai ciki. "Yazid, ka sani ka wulaƙanta ni, ka ci min mutunci. Wallahi yau sai na yi ƙasa-ƙasa da waccan mazinaciyar yarinyar," ta furta tana ƙoƙarin wuce shi, inda ya yi saurin kai hannunsa ya riƙo ta cike da wata irin masifaffiyar voice ya ce, "Me za ki yi Ruki? Wace ce mazinaciya?" Cike da tijara ido cikin ido ta dube shi tana cewa, "Kai baka ji kunya ba? A ɗakina na aure kake zina da mace Yazid? Fice min a bedroom Ruki, ki fita!" Ya yi magana cike da ɗaga murya, idanunsa sun ja a lokaci ɗaya. Ganin Ruki ta tsaya tana jijjiga ya sa Yazid juyawa ya saka boxers ɗinsa. Bai damu da yadda sandar girmansa ta yi tsaho a ciki ba, don surarta a bayyane take. Hannunsa ya sa ƙi ya ja ta tare da nufar da ita falo, don Hannatu kuwa ko motsi ba ta iya yi. Sama-sama take jin zantukansu. Wani irin sakin hannunta yana furta, "Ki bar nan tun kamin raina ya ɓaci." "Ɓacin rai na nawa? Ai rai ya riga da ya daɗe da ɓaci Yazid. Wallahi kuwa sai na kowa ya ɓaci yau, sai na yi ma waccan mazinaciyar matsiyacin duka, shiɗaniya. Enough!" Ya furta a hasale. Kannan ya ce, "Bari ki ji wani abu da baki sani ba, wannan sunanta Hanna, sannan matata ce, matsayinki ɗaya da ita." Fidda ido Ruki ta yi waje kamin ta ce, "Yazid, ban fahimci inda zancenka ya nufa ba."
Nufar bedroom ɗin nasa ta tana ƙara faɗawa ciki a karo na biyu. Gado ta nufa tare da afka tare da finciko Hannatu. Nan take ta rufe ta da duka ta ko'ina tare da zuba mata ashar. Ke har kin isa ki haɗa shimfiɗa da mijina? Waye ubanki? Wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ke. Azaba biyu ne ya fitar ma Hannatu.